Ba mai ƙara rena mu. Wannan karan abin da suke so mu gaya musu, za mu faɗa musu shi. Wallahi mu mun ce Abban ma ya ja baki ya shiru. Kuma na faɗa a wancan program ɗin da na ga tun daga abin da aka fara saki suka fara ɗura mun ashar cewa ai na ce idan Abba ya fito da wasu kalmomi a kan Kwankwaso zai daina yawo. To ku jira Muhi, ba ma Abba ba ne zai wani magana, ku jira abin da Muhi Ina so in gaya maka wani abu.
Za a fito da su.
Siyasar Kano ta juya, ta canja, ba wanda zai yaudare mu. Harka ce ta takara kawai. Jam'iyya idan mai hoton alade ne ma za su ɗauko. Kai ka duba mutane da suke jahilai, wai su ce wai in ka je ka ɗauko mana kare ka gindaya ma mu za mu zaɓe shi. Amma Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka ƙi bin su, ka je kana bin Kwankwaso. Kwankwaso ne zai ma kiliya ne. Abba ya kyauta, kiliya ne Abba da ya fice daga cikin wannan tsarin domin yaudara ce. Bari ka ji dalili. Idan har Kwankwaso yau zai kalle mu a jihar Kano, lokacin da muke PDP tare da Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, mu Jonathan shine dan takararmu, Jonathan shine dan takarar shugaban kasa. Kuma a lokacin Kwankwaso ya yi PDP, amma su suka fara aibata Jonathan, su suka fara zuwa nan ana fatattaka malfa. Shi ya zo yake cewa Jonathan masu fitsari a tsaye ne. Yanzu ka zo kawai dan kare na muka je ka ɗauko Obi. Obi baya fitsari a tsaye? Obi ya sunansa baya fitsari a tsaye? Ba wanda zai ƙara rena ni a ruwa nan, ba ma Abba ba, babu shi. Dukkanin wanda suke siyasa a jihar Kano, wallahi billahi azim zan gaya maka siyasa Malam Aminu Kano dan da ni aka yi PRO a PRE a PRP, da ni aka yi. Saboda haka sun rena mu kawai. Kun je kun ɗebi kuɗin gwamnati, kun kwashi dukiya, idan mutane na rufe. Wani Obi, ka kawo mana Obi inda suka sace mana man ma da ake kawo arewa yanzu yana ina? Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkanin masu kallo na, musamman a daidai wannan lokaci ne mana fatan alheri. Kuma Malam Shamsu, ina so in gaya maka cewa ni Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya burge ni kwarai-kwarai da gaske. Style ɗinsa na zamantakewa da siyasa da kuma harkokin mulki, 'yan kwanaki da na fahimce shi, na ganin leader ne wanda ya kamata al'ummar jihar Kano su bi shi, domin na farko yana da qualities ɗin da ake da buƙata leader ya kasance da shi. Na farko, mutum ne da na karance shi mai haƙuri. Na biyu, na lura yana da san faran-faran da al'umma. Na uku kuma yana da tausayi. Wannan ɗan matsasa da na yi a ɗan kwanaki kaɗan, saboda akwai programs da yawa da ake yi wadda ta kasance akan kira ni, akan aiko min cewa in je. Kuma a karatun da ne masa da fahimtar da ne masa, musamman yadda aka zo maganan 'yan takarkaru na jihar Kano, na majalisar tarayya, na sanatoci da 'yan majalisar jiha, ya taka rawar gani wajen yin adalci mutuƙa da gaske. Yana ɗaya daga cikin commendations ɗin da nake ba wa Gwamna Abba cewa ya yi sasanci na 'yan takarkaru a bisa adalci da mutuntaka da sanin ya kamata. Ɗaya daga cikin abin da na karance shi a harkokina irin na a siyasa APC a nan jihar Kano shine ya kasance bayan duk ya gama program ɗin nan, ban kalli wata local government ko wani mutum ƙwaya ɗaya yau da aka ce saboda wannan sasanci ko kuma yadda aka zauna aka ƙoƙarin sulhunta al'umma, mutane da suke takara, cewa waɗansu sun ma bar jam'iyyar ko sun yi kalmomi masu zafi ta kafafen yaɗa labarai. Of course, yes, duk lokacin da aka ce 'yan takara da yawa sun zo, akan yi ƙoƙarin yadda za a yi a samu matsala. Kuma yana cikin tsarin ita APC ta ƙasa shine bata yadda da cewa no mutane a je a yi abin da ake cewa primary elections much of it ba bata, amma in ta kama dole, maslaha shine na farko, shi kuma a je a tabbatar din cewa an yi primary ga waɗanda ba su yarda ba. Yana cikin tsarin ita jam'iyyar APC din, amma dai ta fi miƙa kanta ga sulhu. Kuma Abba Kabir Yusuf ya zauna tare da shi da mataimakin gwamnan jihar Kano, Murtala Sule Garo. Kasa yana cikin Abubuwa da muka yi ta faɗa akan Murtala: Murtala mai biyayya ne, Murtala mai kwakwalwa ne, Murtala mai sanin ya kamata ne, Murtala mai haƙuri ne. To sun haɗu da shi da Injiniya Abba Kabir Yusuf, kusan sulhun da aka yi na 'yan takara, wallahi an sami kyakkyawar result. Saboda zuwa maganar da nake gaya maka, idan ka to 'yan rep, in ɗan abin da ba za a rasa ba, waɗansu kila abincinsu ne ya ƙare ba su dawo ba. Wannan kuma baka da yadda za ka yi, domin abin da Allah ya rubuta ɗan adam dole ne sai ya da shi. Yan majalisun jiha haka ne, waɗansu ƙila dalilai ya sa abincinsu ya ƙare ba su dawo ba, an samu canje-canje bata. Amma dai duk a inda shi mai girma gwamna ya je ƙoƙarin sulhunta mutane ɗin, to an yi ƙoƙarin samun adalci, an samu nasara. Shi yasa ni na kalle shi a matsayin gwarzon gwamna, na kalle shi a matsayin wani gwamna ne wanda yake da hankali, yake da tunani, kuma ya san ya kamata. Kuma yana cikin wato tsarin shi Gwamna Abba Kabir Yusuf shine idan wani abu ya same ka, za a gan shi a wajen. Idan wani abu ya taso, kowane iri ne shi, mai daɗi ne, mara daɗi ne, za ka gan shi ya fito a cikin mutanen da suke nuna alhini a cikin al'amarin. To amma dai clearly in ka dawo ga siyasa ɗin, abinda 'yan adawa suka yi anticipating za su gani akan Abba Kabir Yusuf shine APC za ta wargaje, idan ya shigo za ta fashe, mu za mu haɗa kai kila da mutanen da aka taras, za a yaƙe shi, kila ba zai samu nasara ba, ba zai samu wajen zama ba. Amma abin da zai baka sha'awa a yanzu, Abba ya yi jajur da shi, ya cika, ya yi ƙiba, ya samu nutsuwa, ya samu bacci, ya samu kwanciyar hankali, kuma ya yarda cewa yanzu shine gwamnan jihar Kano da yake iya ɗaukan matakai. Na biyu, sai ya haɗu da mataimakinsa Murtala. Wato yana cikin abin da mu muka zo muka yi ƙoƙari, muka yi duk iya abin da za a yi, musamman mu tsofaffin shugabanni da muka sauka, muka shaidawa mai girma gwamna wane ne Murtala. Muka gaya masa Murtala mutumin kirki ne, Murtala mai biyayya ne, Murtala mutum ne wanda in ka dogara da shi ka je ka yi bacci. Kuma gashi nan yanzu ayyukansa ya nuna. Yanzu Murtala tun da aka rantsar da shi yake inactive, yake ta yin abubuwa wadda na yi imani zuwa yanzu ɗin nan ma Murtala ko Abuja bai je ba tun da aka rantsar da shi. Yana nan yana ayyuka, ya shiga nan ya fita nan, inda mai girma gwamna bai samu zuwa ba, Murtala ne yake zuwa. To kaga abin da aka yi, wato cinikin da aka yi yayi riba. Abin da aka faɗa mai girma gwamna, ko zuwa yanzu ɗin nan Abba Kabir Yusuf zai gane cewa abin da aka faɗa akan Murtala ya tabbata. To ni waɗannan abubuwan na tarkata su, na yadda gwamna abokin tafiya ne, na yadda gwamna mai ƙoƙari ne, na yadda gwamna mai tausayi ne, na yadda gwamna ɗan siyasa ne. Lallai yanzu ne na gane dalilin da yasa 'yan Kwankwasiya, waɗancan mutanen da ba su da tarbiyya, domin na kalle su. Ai na yi program ɗazu tare da ni da Aliyu Safiyan, na bi comment na over 300 da wani abu, kusan mutum 230 ko da 40 da wani abu, zagi na masu ka dinga yi. Akwai mutumin da ya kira ni wai dan Plateau, ni dan Jos ne. Akwai wanda ya kira ni ma da Allah dube shi sai ka ce alade. Akwai wanda ya ce dube shi sai ka ce kare. Yanzu ni da wanda yake maganan da kuma uban gidan nasu da suke karewa, gaya mun wanda ya fi mu asali. Na farko na sha faɗa, idan mutum yana so ya san usulin a ruwa, ya tafi Gora. Ka je Gora ka tambaya inda mai gidanku Kwankwaso ya fito, Madobi. Ni haifaffen Madobi ne, haifaffen Gora ne, dan jinin Gora ne, iyaye na yan Gora ne. Saboda haka idan kana so, kai ne da kake tunanin mutumin Plateau din, idan ma dan Akwanga ne kai, in ma dan ina ne, because za ga wani yaro, wani mai bille kaman, ba zan kirawo sana'ar ba saboda sana'a ce mai usuli bata, amma na gano shi a can yankin Tudun Wada da Dogo ɗin nan. Na ga irin cin mutuncin da ya mu sun bale kawai saboda na faɗi ra'ayina akan Kwankwaso. To idan irin waɗannan ita ce tarbiyyar da Abba ya bari, Abba, wallahi ni ma namaste. Wannan hannun da kake ɗaga mutane, ni ma na yadda mutumin kirki ne kai. Kuma ya zama wajibi Abba Kabir Yusuf ya tsallake daga wancan jahilcin, baƙin jahilci, baƙin rashin ilimi, mutanen da ba su je makaranta ba. Cikin abu guda biyu, idan ka yi karatu na Allah da manzansa, to za ka san adalcin da za ka yi wa mutum, ko kalma mutum ya faɗa. Wani irin biyayya kake wa mutum, kai wa Allah wannan biyayyar da manzansa mana ka gani idan baka shiga aljanna ba. Amma ka je kana bin wani ƙato, ƙaton da ya tara dukiya, Ya samu abin duniya, yana jin daɗi da 'ya'yansa, yana da kadarorinsa a ƙasashen duniya, ya ɓoye abubuwa da yawa. Ka zo kana cewa wai dan wannan katon kana iya zagin mutum saboda ya faɗi ra'ayinsa a siyasar Kano. Ai siyasar Kano, ina so in gaya ma, yanzu muka fara bin Abba, yanzu za mu taimaki Abba. Kuma kun sani, kun zage mu lokacin kotu ma, kun zage mu lokacin da muke campaign, musamman ni a ruwa. In zagi na fitowa da ya fito mu. Idan mutuntaka ita ta sa muke yin wannan aikin, to ai ga mutuntaka ta tsorar da mu. Kuma matsayin mu a yau ba za ka yi kaman a ruwa ba, ba za ka yi hazaka a ruwa ba, ba za ka yi abin da a ruwa ya iya yi a rayuwa. Da inda zan fito da profile ina yanzu, akwai ranar da zan zo in yi jangwarzo, zan gaya maka waye a ruwa. Da ni da mai gidan kaɗin nan da kake zagi na yanzu, wallahi ka hatai ni. Shekarun da mai gidanka yake faɗa, to ni ƙwaya huɗu ya ban, huɗu. Shi Abba ya ce ya bashi shida, to ni ya ban huɗu. Kaga kenan da ni da shi bai isa ya ce ni mai gidansa ba, a ce shi mai gidana ba ne ba, sai dai ya kalle ni a matsayin kaninsa, ba kuma irin wanda zai ba umarni irin na Abba ba. So idan Abba gwamnan Kano ya kalli umarnin da ake bashi ya saba da ka'idar addinin Musulunci, ya kauce, ya yi daidai. Idan wannan abin da kuke gori a kai cewa wai ai an tsaya masa ya zama gwamna, an kashe masa kuɗi, to shi a ina ya samo kuɗin? Ɗazun nan nake kallon wani a program ɗin da ya faɗa cewa sanda Kwankwaso ya declarations na assets ɗinsa, ɗazun nan na gan shi a program, ba zan kama kuɗi ba, zan je in bincike ni ma in gani, amma ya ambaci kuɗi malala gashin tinki, a ina ya samu? Kuma shekarun jiya jiyan nan yake faɗa shi plumber ne, shi ya yi wane ne akan harkar engineering, ya yi kaza, a ina ya samu kuɗin? Ni na san Kwankwaso lokacin da muke CNC da ni da Umar Tofa. Na san san da Kwankwaso yake DPN. Na san a ina, a Daurawa ya fara yin office, a Daurawa nan kusa da gidana da ke Kundila, a nan Kwankwaso ya fara yin office. Kuma a lokacin Mercedes ne da Kwankwaso. Gani ga Umar Tofa yana nan a raye, Allah ya kara masa lafiya. Mun buga a wancan lokacin, lokacin da aka yi CNC, DPN, UNCP, GDM. Mewa wannan yaron da yake zagi na ma ba a haife shi ba a lokacin. Waɗannan yaran masu baki da kunu irin wanda Baba Ganduje yake faɗa, waɗanda ba su da aiki sai dai su fake kawai sun sa jar hula, idan ka yi magana akan abin da kake gani ra'ayi ne na siyasa, su je karkashi su ci mutuncinka, su zage ka. Kuma da yawa ina da irin ƴaƴayen a gidana sun kai irin wannan, da sa su zan yi a ce kawai su dinga ɗaukan abin nan social media su ta ɗuɗɗura wa su ma iyayen gidan nasu a shar da yan sun daina zagin bata, amma bata dame mu ba. Clearly Abba ya kyauta, clearly Abba da ya fice daga cikin wannan tsarin domin yaudara ce. Bari ka ji dalili. Idan har Kwankwaso yau zai kalle mu a jihar Kano, lokacin da muke PDP tare da Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, mu Jonathan shine dan takararmu, Jonathan shine dan takarar shugaban kasa. Kuma a lokacin Kwankwaso ya yi PDP, amma su suka fara aibata Jonathan, su suka fara zuwa nan ana fatattaka malfa. Shi ya zo yake cewa Jonathan masu fitsari a tsaye ne. Yanzu ka zo kawai dan kare na muka je ka ɗauko Obi. Obi baya fitsari a tsaye? Obi ya sunansa baya fitsari a tsaye? Typical arne ne, wadda kuma a ƙa'ida na rayuwa idan har Atiku zai fito takara, in wannan kake faɗa, idan mai girma Bola Tinubu zai tsaya takara a matsayinsa na musulmi, Ahmad sunansa, Ahmad Hamidan Mahmudan sunan Tinubu kenan. Amma ka je ka ɗauko mana Obi. Obi ɗin nan muryar mata ne ma da shi. Obi ɗin nan a coci aka zo aka dinga yin kamfen ɗinsa. Duk duniya ba a samu mutane da suke ƙin musulmi, suke ƙiyayya ga ɗan arewa irin waɗannan su Obin inyamuran wancan South South ɗin ba.
To amma Ahmad wai guguwar su ta NDC da ta kaɗawa a jihar Kano, kaga gangamin tattakin mutum 5,000 kuwa.
Ka gane? Amma ni abin da nake cewa, Ta me? Wallahi ina so wallahi A ina gidan wa? Me yasa suka yi a katanga?
Wanda
Baka ga taron Abba Bichi ba? Su je su yi a filin Allah inda Abba Bichi ya mana. Abba Bichi dan majalisa ne na tarayya, amma ka kalli irin abin da Abba ya zo ya yi a Bichi, ni na MC. Kuma ina so in gaya maka, wannan yaudaran an daina. Kwankwaso ba zai ƙara yaudaran mutumin Kano ba. Kuma ni akan Abba, ai na ji zagin da suka yi, cin mutuncin da suka yi, abin da suke faɗa.
Abba butulu ne, Abba kaza ne, sa ruwa duk har da tsinuwa, ba abin da ban ga wani mutum ya faɗa ba. Yanzu muka fara bin Abba. Haka Allah yake ikonsa. Tafi ka je ka haifi ɗan, ka rene shi, ka kai shi makaranta, ya zama abin da ya zama, liƙa masa ‘yata ya aure ta, kuma ni in ci amfaninsa. Abin da aka kenan. Ka je ka ɗauki Abba, min yadda kai ka haife shi ma, je kama kai ka haifi Abba, mun yadda ka kai shi makaranta, ka biya masa school fees, ya yi duk abin da zai, ya zama Abba, ya zama injiniya, ya zama kaza, yau ya zama gwamna, ka mai da shi gwamna. To kuma sa'arwa Allah ya rubuta da Baba Ganduje da Murtala Sule Garo da dukkanin rukunin waɗanda muka tuwa APC nan, mu ne za mu ci amfaninsa ba ku ba. Ba abin da za ku ci a ciki.
To amma
Aikin ma da muka zo sanda muke kotu, ni na fi kowa, am the spokesperson. Duk duniya ta ga yadda muka yi adawa da Kwankwaso a wancan lokacin. Duk duniya ta shaida yadda muka yi adawa da Abba a wancan lokaci. A Supreme Court aka karɓi wannan case ɗin. Da mun sani, Allah ya sa muna da masaniya, wallahi azimu da ba za mu yi adawa ba, da mun san cewa Abban da ƙarshe mu za mu amfane shi.
To amma
Jiya mun tafi Rano, tufan nan da kuke ci ita na ci a mota Abba. Abincin nan da ake bayarwa na gwamna shi na ci. Muka dawo, dinan nan da ake yi sahu sahu sahu, kifi a nan, kaza a can, shinkafa da abin nan, doya a can, doya soyayya, plantain, wane ne, shi muka ci.
Kun ci daɗi lafiya.
Wannan ita ce bakin cikin da ɗan Kwankwasiya yake yi, yake wannan bala'in. Dan me Abba zai musu wannan? Ku dan me za ku yi Abba
To amma wani Bulamale Saro, gashi ana muku nasiha wai ku daure ma ku bi Abban kar ya faɗi babu nauyi da ƙuri'a ƙasa da 10,000 a kayan da suke a sashen NDC za su
Ka san Allah, ina so in tabbatar maka jam'iyyar APC tana da gaggan 'yan siyasa. Daga kuma wannan abin da muka a jihar Kano zaka gane duk abin da Kwankwasa yake yi da gayyarsa ɗin nan kama kama ne kawai. Bari in gaya maka gaskiya.
Akwai haɗin kai? Kuna da haɗin kai?
Haɗin kai, baka ga Barau da Murtala ba? A senatorial, a'a, excuse me.
Amma kwanan nan aka ce gwamna ya jagoranci sulhun Kawu su da
Baka ga Barau sulhu dama ai alkhairi. Wannan ba laifi bane, a siyasa akan bata kuma a zo a daidaita. Jiya baka gan mu a ranan ba? Jiya baka ga Kabiru Alhassan Rurum shine yake take akan al'amarin Kawu Sumaila ba? Shekaran jiya, ko in ce jiya, baka ga Barau Jibrin tare da shi da Murtala a Kano ta Arewa ba? Baka ga Doguwa shugaban jam'iyya a Kano Central tare da Sardaunan Kano ba? Mu yanzu mun raba kanmu. Wannan dabaran Kwankwaso ya daina mana wannan siyasan ta addini. Kuma ina roƙon Ubangiji Allah, ranar lahira Allah ya tashi Kwankwasa da shi da Obi. Ranar hisabi kenan, Allah ya tashe ku. Ka zo ka ce ba ka son musulmi, ka ce ba ka son Muslim Muslim. Malaman Kano kuna ji, malaman Najeriya kuna ji, kuma babu inda aka ce ka bawa arne amana. Malamai sun gaya mana babu inda arne ya zama abokin amanarka, amma ka ɗauko mana shi yanzu kana yawo. Mutumin da kwana-kwanan can suka gama duk abin da suka yi a coci suke kulla kayansu. Yanzu ka ɗauko arewa, kuma arewan Kano, inda muke da shehinnan malamai na addinin ɗariƙar Tijjaniya, muke da shehinnan malamai na Izala, muke da shehinnan malamai na ɗariƙu daban-daban, masu mutunci, masu karamci, wadda har yanzu akwai ungoyi a jihar Kano nan da muke cin albarkacinsu, albarkacin irin malaman da suka zauna suka yi wa Kano addu'a. Kuma ka je ka ɗauko mana wani Obi, in yana magana ba a gane muryarsa, in yana magana ba a fahimtar wani iri shi mace ce ko namiji, ba a iya ganewa.
Ruwa wai ya dace a ce kamar gwamna yana ƙoƙarin buɗe baki wajen maida Madugu.
Ya kyauta. Ai abinda Abba ya faɗa, abinda waɗannan mutanen suke kallon mu kamar yara ne. Ina ɗaya daga cikin abin da nake so in yi proving to mutane yanzu, ba wanda zai ƙara rena ni a ruwa nan, ba ma Abba ba, babu shi. Dukkanin wanda suke siyasa a jihar Kano, wallahi billahi azim zan gaya maka siyasa Malam Aminu Kano dan da ni aka yi PRO, PRE, PRP, da ni aka yi. Saboda haka sun rena mu kawai. Kun je kun ɗebi kuɗin gwamnati, kun kwashi dukiya, idan mutane na rufe. Wani Obi, ka kawo mana Obi inda suka sace mana man ma da ake kawo arewa yanzu yana ina? Yan kudu ne suna ina? Duk wahalar da muke sha sun ce yan kudu. To kai ka ɗauki Obi arni, ni kuma na ɗauko A'a, tsaya ka ji.
An kulle yarjejeniya za a dawo da yankin arewa. Kai ba abin murna ba ɗan Kano zai zama shugaban ƙasa a mafarkin da suke misali.
Kai ka ɗauki A'a, ka ka ɗauki Obi arne, ni kuma na ɗauki Tinubu musulmi. Sai mu zo kanan mu tsaya da mu da kai mu gani.
Ka je ka ɗebo mutanen da yawancin su fa waɗanda yake mu'amalar nan da su, yaran da suke shiga ƙarƙashin waya suna zagin mutane, wanda za su zage ni yanzu. Kuma na yi program ɗin ne don ku zage ni da hujja, saboda in sun zage ni gobe, ni ma idan na zo mai gidan nasu zan ɗuɗɗura wa ashar. Ai tun da yanzu wannan siyasar ya zage zage za yi wanda yi ta. Amma ina so in gaya maka wani abu: siyasar Kano ta juya, ta canja, ba wanda zai yaudare mu. Harka ce ta takara kawai. Jam'iyya idan mai hoton alade ne ma za su ɗauko. Kai ka duba mutane da suke jahilai, wai su ce wai in ka je ka ɗauko mana kare ka gindaya ma, mu za mu zaɓe shi. Amma Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka ƙi bin su, ka je kana bin Kwankwaso. Kwankwaso me zai ma? Kwankwaso zai kai ka aljanna ne? Kwankwaso me zai baka? Idan Abba ya balle, kuma Abba ya ce ahir, ya ce ahir, zan buɗe baki. Idan tsoho bai ji kunyan ya zage ni ba, to ni da nake matashi ba zan ji kunyan yi wa tsoho aski ba. Laifi ne? Su ɗauka suke yara ne mu. Yanzu misali, ni kana kallo na, yaro ɗan ƙanƙani wadda ni mahaifiyarsa ma ƙanwata ce, ko kuma a'a, idan ka zo bisa tarihi da zai ɗauko uwarsa ya fito da ita, ƙila ma budurwa ta ce da lokacin da muke yara. Amma kuma ya zo wannan yaron an haife shi, har ya zo ya haɗu da gidan Kwankwaso, har yana siyasar Kwankwaso, kuma yana cin mutuncin mu, yana zagin mu saboda muna da ra'ayi, muna da siyasa. Mun zo mun haɗu da Abba, shi ne ya kai shi je haɗu da Obi. Kuma Abba abin da ya gaya musu, wannan jam'iyya da kuke ciki muke ciki ba jam'iyya ba ce. Me yasa shi Kwankwason ya fita ya tafi ADC? Da ya ga ba zai samu abin da ake so ba, Muslim Muslim din ne, sai ya zaɓi gwanda ya je ya ɗauko Obi su tsaya ranar lahira da Obi. Obi fa in ka je ka buɗe Alƙur'ani an san gidansa, ba sai an yi magana ba. Har gwanda Kwankwason ma, har gwanda Atiku, har gwanda wannan shi shugaban ƙasar namu da suke magana, Ahmad Bola Tinubu ɗin, dukkaninsu waɗannan wanda suka tsaya za su tsaya gaban Allah ya musu hisabi. Amma Obin ai san inda zai je. Saboda haka mu ba za ka yaudare mu ba a Kano. APC, we are intact. Mai girma shugabanmu Dr. Abdullahi Ganduje, dukkanin shugabanni da muke tare da su mun haɗa kai. Sanata Barau ka gan shi lafiya lau, Malam Ibrahim Shekarau ka gan shi lafiya lau. Idan ka ɗauko Sanata Kano ta Kudu Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila, ka gan shi lafiya lau. Duk waɗannan mutanen dattijai ne, shugabanni ne. Sannan ga 'yan rep ɗin mu an zo ga su nan, gwamna ya zauna ya sasanta tsakanin mutane. Abinda Kwankwaso yake yi ɗin nan na yana tunanin shine dattijan da ya fi kowane dattijo isa a Kano, to Abba shine matashin da ya fi kowane matashi isa da iya daidaita al'umma. Kuma na yi kira ga shugaban ƙasa, ko a bici na faɗa, na ce na farko, mai girma shugaban ƙasa, ka ɗauko Abba Kabir Yusuf injiniya, ka ba shi wani ta sarauta ta sarkin aikin ƙasar Hausa mai tuta. Ka ɗauko Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka ba shi sarkin daidaitawan al'ummar ƙasar Hausa, mutumin da yake iya zama ya daidaita manya, ya daidaita ƙanana, ya daidaita mata, ya daidaita dukkanin al'umma, kuma a yi aikin da ya kamata da al'ummar Kano suke da buƙata. Ba mai ƙara rena mu. Wannan karan abin da suke so mu gaya musu, za mu faɗa musu shi. Wallahi mu mun ce Abban ma ya ja baki ya shiru. Kuma na faɗa a wancan program ɗin da na ga tun daga abin da aka fara saki suka fara ɗura min ashar cewa ai na ce idan Abba ya fito da wasu kalmomi akan Kwankwaso zai daina yawo. To ku jira Muhi, ba ma Abba ba ne zai wani magana, ku jira abin da Muhi Ina so in gaya maka.
Za a fito da su? A'a, za a fito da su misali
ba wani mahaluki duk wani mahaluki da ka sani ƙarya mutum yake yi ya zo ya ce maka wai he is 90, he is 100%. Ka riƙe gwamnatin, ka zauna a gwamnatin shekara 8, kuma ku zo kuna zagin mutum, kuna Ni abin da nake cewa, Abba Allah ya haɗa mu da shi, kuma za mu yi wa Abba aiki, ko kuna so ko ba kwa so, mu buga mu gani din.
Ina na ƙarshe a wannan gaba, lokaci.
Ɗaya kenan. Na biyu, dukkanin waɗanda suka ci zaɓe, musamman Nasiru Bala Aminu Ja'oji, ina taya shi murna.
Na takara.
Ina Tayawa barai da gaske kuwa. Allah ya ba wa Nasiru Bala Aminu Ja'oji takara ta rep. Za mu ci zaɓenmu in Allah ya da a ƙaramar hukumar Tarauni. Za mu yi aiki. Kar ka manta, ni tsohon shugaban ƙaramar hukuma ne. Waɗanda suke surutun nan 2007, wallahi la'azimu da yawansu ma ba a haife su ba, kuma da yawan suna ƙananan yara.
Lokacin da muka yi mulkin, muka ba mutane dama. Kuma Kawu Sumaila, na je taron sa, na ga irin abin da ya yi, na ga ƙoƙarin da Kawu ya yi. Ina gode wa Kabiru Alhassan Rurum ɗin da duk 'yan yankin Kano ta Kudu. Alhassan Ado Doguwa, na ga irin abin da ya yi, na ga ƙoƙarin da ya yi. Mai girma gwamna, dole ne a gode maka da irin wannan abin da ka kawo na sulhu, na son zaman lafiya. Shine fa abin da 'yan Kwankwasiya ba sa so. Sun so su hawo mulki a ci mutuncin mutane, a yi amfani da Abba. Sun so a ci gaba da amfani da katafilu, ana rusau, ana faɗan kalmomin da aka dama. Abba ya zuƙe ya ce na daina. Sun so a yi amfani da kuɗin gwamnati, a ɗauko Obi, in ya ga dama, in ma tsayen zai fitsari ya yi, in ma zai to da masu fitsari a tsaye ne 'yan uwansa duka a yi. Ƙarshe, ina taya Sanata Barau Jibrin, Sardaunan Kano, dukkaninsu ina taya su murna saboda sun samu tikiti na takara, da kuma dukkanin 'yan rep wanda dama ba za ta bani ambaci sunayensu ba. Amma ina so in sanarwa abokan hamayyan su a ruwa suna nan. Yaƙi kuma yanzu muka fara yi, in dai akan Abba Kabir Yusuf ne. Mu kare gwamnatin Abba, Abba ya ci zaɓe 2027, Abba ya zo ya sake shimfiɗa mulki. Yanzu ma muka fara.